Haba jama'a, bai kamata a ce don mutum Allah ya masa arziki ko kuma Allah ya masa wata baiwa ku dinga bincike ko kuna wani tunani a kansa ba. Kan mu manta, kowa fa Allah ne ya yi sa, ba wanda ya kansa. Sannan duk wani abu da kake nema a rayuwa, Allah ne ke ba mutum, ba wani ɗan adam ba. Sannan a ni a ganina bai kamata dan ɗan uwanmu ya yi wani abin arziki a tsaya ana ta wani cece kuce ko kuma ana ta wani bincike a kai ba. Ku sani jama'a, ita ƙarya ma akwai wadda in ka yi ta ba za a kama ka da laifi ba. Haka riya ma, ita ma an ka yi ta akwai wadda mai kyau ce. In ma riya ce, to ku jama'a ku je ku yi riyar mana. Ina masu kuɗin ƙasarmu, ina masu arzikin ƙasarmu, ina masu mulki, ina masarauta. Akwai kuna nan da yawa, amma kun bar talakawa da 'ya'yan mutane suna gararan ba a gari kamar ba su da galihu. Ku sani, duk wanda Allah yake ya ba damar ya taimaki wani ɗan adam ko wani mutum bai taimake sa ba, bai kyauta ma kansa ba. Kar ku manta, shi abin alheri ma wallahi sai kana da imani da zuciya mai kyau kake iya yin sa. Idan baka da zuciya mai kyau ba za ma ka iya yin alheri ba. To bai kamata a ce dan wani ɗan uwanmu musulmi Adam A. Zango wai dan yayi wani abu na a zo a gani wai akan wasu mutane 101 da ya biya ma kuɗin makaranta har ana ta wani mamaki. Saboda an raina mu, saboda ɗan fim ba a mai da shi wani abu ba. Ku je ku binkita 'yan fim ɗin duniya ku ga ya suke ciki, ku ji irin kuɗaɗen da suke mallaka. Sana'a muke. Shi arziki babu wanda Allah ba zai iya yin wa ba a kodayaushe. To dan Adamu Zango kawai ya wani biya ma yara kuɗin makaranta, har za ku tsaya kuna wani bincike, kuna wani kokwanto a kansa, wai a ina ma ya samu kuɗi? Kai ne Allah kenan. Kai kake badawa kenan. Kai ne kake badawa ko Allah? Yau idan Allah ya ga dama sai ya maka arzikin da baka taɓa tunani ba. To me tace wani miliyan 40 da wani abu? Me ya wani mutum 100 akan ɗan fim a duniya wanda duniya ta san sa? Ka je ka bincike 'yan fim ɗin duniya inda suke yin hidima ma al'umma, suke yin hidima da akwai wanda ma ba musulmai ba. Idan ka ji suna abin alheri, za ka tunanin ma ina ma musulmi ne. To balantana ma musulmi ɗan uwanmu, wai dan yayi abin alheri, wai mutanen gari za ku ta cece ku ce kuna ta ce wai ina ya samu kuɗi. Kai fa ba Allah ba ne. Ko ma aya mutum ya samu kuɗi, ina ruwanka? Ba ruwanka. Kai ka ji da kai kanka. Kar ka manta ba, kar ku manta ƴan uwa, ba wanda zai tsira na gobe kiyama fa sai wanda Allah ya tsallakar. Wani aikinka ko wani abin alherinka ko kuma wani abin tsiyarka ba fa shi zai tsira da kai ba. Allah ne shi zai tsira da kai dukkan abin da kake yi. To ba daidai ba ne a ce wai dan mutum wai yayi wani abu a matsayin shi na musulmi wai ku zo kuna ta. In kawo muku misali, akwai shugabanninmu da yawa. Yanzu kamar misali, akwai gwamnan Kano Kwankwaso, ya yi abubuwa da yawa, ya ɗebi yara ya kai su makaranta, ya waye waye. Ya fi Adam A. Zango suna ne a duniya? Billahi lazi bai fi suna a duniya ba. Amma wa ya fito? Saboda ya fi shi kuɗi, ko kuma saboda ya taɓa yin gwamna, ko kuma saboda ya taɓa yin gwamnati, ko kuma saboda ya taɓa riƙe wani muƙami a Najeriya, shikenan shi ya yi abin arziki ba za a yaba masa ba, shi ba za a faɗa ba, saboda an san shi ɗan yana cikin gwamnati kuma ya gwamnati mai kuɗi ne shi. Shi ma Adam A. Zango mai ɗaukaka ne. Kwankwaso bai fi Adam A. Zango ɗaukaka ba. Wani mai kuɗi ko wani mai mulki bai fi Adam A. Zango ɗaukaka a Najeriya ba. Balantana ma a ce a duniya. Duk wani guri da ka san shi, in dai akwai Bahaushe yana jin Hausa, billahi lazi ya san Adam A. Zango. Sai dai in garin ba wuta ko kuma waya kallon fim. To sai kawai shine Adam A. Zango, saboda shi ba sana'a yake ba, ba kuɗi yake samu ba. Shikenan ba zai iya yin abin alheri na wasu kuɗaɗe da har za a tsaya ana ta wani mamaki, ana tunani, ana waye waye ba. Wannan abin bai kamata ba.